Jiki ya kai shekara 30 kan ai dole dole sai ana servicing ɗinsa. A wannan shekarar, idan Allah ya ara mini lokaci, zan cika shekara 30. Shekara ɗai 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 har 30. Gaskiya shekarun da yawa. Idan ka kai shekara 30, ga mata idan baki aure ba, akwai yanayin yadda mutane za su kalle ki. Ga maza, idan baka yi aure ba, yes, za a ɗaga ma ƙafa, amma idan baka da abun yi ko kuma, yes, baka da abun yi, baka fara samun wani abu ko kuma baka ma ci serious da rayuwanka kana yin wani abu ba, ka riƙe wani sana'a ko aiki ko wani abu, shine za a fara kallon ka da a matsayinka na mara serious ko a dinga kallon ka wani kallo kallo haka. So I think shekara 30 shekaru ne da gaskiya duk wawancinka ko wautanka ya kamata a ce ka yi hankali at 30 years kam. In baka yi hankali ba kuma ba a san yaushe za ka yi hankali ba. So a wannan bidiyo zan faɗi, I think, abubuwa guda biyar da nake yi ko na ɗauke su da mahimmanci tun da na kusa cika shekara 30. Wannan abubuwa guda biyar ɗin za su taimaka wa any mace da bata yi aure ba kuma take tana so ta inganta rayuwanta gaskiya, because idan kin kai wannan shekarun baki aure ba, akwai pressure ta ko'ina. So in baki natsu ba, za ki ga kin shiga tashin hankali da sauransu. So na farko shine exercise. Ana cewa atisaye ko ya ne ne? Da ina yin exercise da da jimawa, like irin 5 years back ina yin exercise sosai. Amma daga baya na zo na daina, ko in fara in daina, in fara in daina. Kuma duka exercise ɗin da dama nake a gida ne, cikin gida ne. Amma shekarar nan na sa wa kaina fita. Na fara da tafiya, sai na zo na saka gudu. So irin like every morning zan fita in yi exercise. Now ban ce ki nemo jersey ki fara fita gudu ba, no. Abin da nake so ki yi shine daga kin kai wannan shekarun gaskiya, ko da baki kai 30 ba, ko da kin yi aure misali, daga shekara 30 gaskiya ki fara ba wa kanki, ki fara yi wa kanki faɗa wajen ganin cewa kina motsa jiki. Gaskiya motsa jiki walau a gida ne, in ba za ki iya fita ki yi yawo ko gudu ko ya ne ba, a gida ɗin, a cikin gida ɗin ya zama kina motsa jiki, musamman idan gaba ɗaya ayyukanki a gida kike yi, maybe ba kya fita waje hakan nan, maybe in sana'a ma kike a gida ne, in ma ba kya sana'a dai, kula da yara and all that, duka a gida kike yi. To ya zamto gaskiya kina samun dedicated time kina motsa jikinki. Akwai motsa jiki kala-kala, akwai duka zaki tsalle ne, a'a irin yoga ɗin nan ne, ya ne ne haka, duka dai saboda lafiyan jikinki. To stay fit, to stay healthy hakan nan. So gaskiya na fara ba wa motsa jiki mahimmanci because kuma tunda na fara, tsakani da Allah, tunda na fara na ga canji a jikina. Na ga canji a jikina. Ba wai target ɗina ba wai rage ƙiba ba ne, tunda dama ba wani ƙiban nake da shi sosai ba. Ba rage ƙiba ba ne, target ɗina shine lafiyan jiki, like in ji na tashi and then not feeling weak, because there was a time na tashi nakan tashi da kasala and all that. But tunda na fara wannan, ko ban yi bacci da wuri ba, sometimes irin idan na tsaya yin wani aiki ko wani abu ya sa ban yi bacci da wuri ba, by the time na tashi na yi sallar asuba, sai ka ga like irin idanuna na dole sai na sake komawa da bacci. Amma let me tell you, yau na tashi ƙarfe 3 saura, kuma har yanzu ina ga time, me time yanzu? Ina recording ɗin nan ƙarfe 9:48 na safe. Har yanzu ban koma bacci ba. Kuma ban ji komawan baccin ba because na fita na yi exercise, na dawo na ji ni da kuzari na. So gaskiya exercise yana da mahimmanci. Um, Jiki ya kai shekara 30 kan ai dole dole sai ana servicing ɗinsa. So gaskiya ba wai don rage ƙiba ba, though in kina da ƙiban ma it will help, amma for you to like irin ki ji ki energetic, ki ji ki fit ɗin nan, very active, ki fara motsa jiki. Na biyu wanda shine the most important one shine sallah. A matsayin mu na musulmai, sallah shine number one. Ba a haɗa shi, ba a iya kwatanta shi da komai, like ba za a iya haɗa shi da komai ba. So like irin na fara reflecting, ba wai bana sallah da wuri da ɗin ba ko ya ne, like irin, but now that na kai wannan shekarun, na fara putting extra extra effort in ga cewa ina ƙoƙarin kiyaye sallah da wuri. So a matsayin shawara, in kin kai shekarun girma suna farawa daga sanda mace ta balaga, which da yawan mu za ka ga daga ƙananun shekaru ne, but asali daga kin kai 20, sister, daga lokacin nan kan ki fara yi wa kanki faɗa. So balle kuma har kin kai shekara 25 har kuma 30 ko ma fiye. Gaskiya ba wa sallah muhimmanci yana is number one. Like ki tabbatar cewa duk yadda za a yi kina ƙoƙarin ki, kina iyaka ƙoƙarin ki wajen tabbatar da cewa kina ƙoƙarin sallah da wuri. Abu na uku wanda idan ka cire sallah shine the most important ga kowace mace, walau kin yi aure walau baki aure ba, kin kai shekara 30 kam ki fara neman kuɗi idan baki fara ba. Idan kina neman kuɗi already, ki ƙara himma, ki ƙara himma, which is what I'm doing right now, ƙara himma wajen neman kuɗi, because kuɗi zai siya miki daraja, kuɗi zai baki ƴanci, kuɗi zai hana a wulaƙanta ki, kuɗi zai hana a raina ki, kuɗi zai kawo miki wani like irin wani power ne da in baki da kuɗi za a taka ki. Kuɗi zai kawo miki kwanciyar hankali, kuɗinki zai kawo miki natsuwa, kuɗi zai hana ki cin bashi, kuɗi zai hana ki bani bani, kuɗinki. So in da ba kya ɗaukan neman kuɗi da muhimmanci, to ki sa shi ki ba shi muhimmanci. Idan kuma kina neman kuɗi ɗin, ya zamto kin ƙara himma a kai. Walau kun yi aure walau baki aure ba, especially idan baki aure ba, especially idan baki aure ba. Even though na san akwai irin like idan mace tana yin wani aiki ko tana neman kuɗinta bata yi aure ba, za a fara irin mata gani gani and all that, but in the long run kuɗin nan da zaki nema ta halaliyarki zai siya miki daraja, zai siya miki mutunci, zai hana ki bani bani, zai hana ki roƙo, zai hana ki cin bashi, zai kawo miki kwanciyar hankali. So ki nemi kuɗi. Shawarar da zan ba wa kowace mace da ta haura shekara 20 ba ta yi aure ba, ko da ta yi aure, though in ta yi aure akwai abubuwan da sun ta'allaka da yanayin gidan da take da mai gidanta, amma dai shawaran ɗaya ne, matan auren ma su nema kuɗi, amma musamman idan baki aure ba, you still have time da za ki nema kuɗi da kanki tun ma kafin aure ya zo ki aure. Idan kuma kina gidan mijinki, nan ma in ba kya yin komai, ki nemi abin da za ki yi ki fara neman kuɗi. Abin da nake yi shine yanzu taƙaita bibiyan rikice-rikice a social media. Ni idan abu yana trending, nakan yi ƙoƙari for my mental health, gaskiya nakan yi ƙoƙari na ga na guje shi, na guje shi, like irin a'a, kaza da kaza ana yaƙi a wata ƙasa, swipe, na bar wajen. A'a, wace da wace sun yi faɗa da mijinta a wani group, na yi. There was a time saboda irin abubuwan da ake turowa na hide my ID ɗin nan dukka na daina, na shafe, na blocking ɗinsu dukka, na unfollowing ɗinsu, saboda bana son anything negative, duk wani labari mara daɗin ji, labari na wannan duka. In ka bari labarai marasa daɗin ji suna shiga ƙwaƙwalwanka, yana damun ƙwaƙwalwan mutane, yana shaping yadda mutum yake tunani, yana shaping tunanin mutum da yadda mutum yake yin rayuwansa. Idan kullum abin da zaki in kin hau social media faɗa ake ko labarin yaƙi ko.
Ko kuma ana cewa a maza ba su da kaza, ko a gidan miji kaza kaza kaza, ana faɗan abubuwan da gaba ɗaya kuma kina ji, ƙarshe tunaninki zai fara ɗaukan wa'innan abubuwan, har ma ya fara ɗaukan su a matsayin gaskiya. Za ki fara tunanin cewa in kullum negative labari kike ji na aure, za ki fara tunanin cewa ai auren ma gaba ɗaya baya da kyau, ko kuma in kin yi auren ma ga abubuwan da za su riƙa faruwa, which ba shi ne gaskiyan ba. Idan kuma kana jin irin abubuwan labarin yaƙe-yaƙe ko meye ne, sai ka ga kullum kana cikin tsoro. To ya za a yi ka rayu? Kuma duniyan nan ba tashi zai yi yanzu ba, astagfirullah, ba tashi zai yi yanzu ba. Sannan kuma ko ka saka damuwan labaran da kake ji a ranka, ba za ka iya canja komai ba, ba kai ba ne shugaban ƙasa, ba kai ba ne komai. So like ni gaskiya, for my own sanity, na yi ƙoƙarin cewa a social media ɗina, anytime wani abu yana trending na yaƙi ko na wani abu, anything negative dai da yake trending, nakan yi ƙoƙari. Misali kaman I think abin da ya trending kwana-kwanan nan, akwai wasu iyalai da suka yi birthday, aka faɗi figures ɗin, ina gani na swiping. In fact, wani ya zo mana yana kawo min magana, yana ƙoƙarin wannan, na ce no, na ce ni ba zan tofa albarkacin bakina akan wannan abun ba, saboda ba na so, abin da bai shafe ni ba ne, bai kamata ina so. Gaskiya idan kin kai shekarun nan, gaskiya ki fara maintaining sanity ɗinki a social media, ki fara maintaining abubuwan da kike consuming a social media. Sannan kuma kada ya zama gaba ɗaya kin revolving around social media. Ki fara karatu, abubuwan da suke da mahimmanci, littattafai da suke da mahimmanci. Idan kina karanta littattafan Turanci irin self help books ɗin nan, ko na addini ma, na addini akwai irin su littattafan ina ga A'id Alƙarni, suna da kyau. Like irin duka ya zama kina enriching ƙwaƙwalwanki. Then Ƙur'ani, kada ki manta da shi, ki sako shi Ƙur'ani shi ma ki riƙa sako shi. So gaskiya nakan taƙaita consuming labarai marasa daɗin ji a social media, ko kuma ya zama kowane labari yana trending ni ma sai na yi ƙoƙari na jefa ra'ayina a ciki ko kuma na damu da shi. Gaskiya wannan gaskiya tunda na kai wannan shekarun na fara ƙoƙarin taƙaita shi. Then I think na biyar kenan, abin da kuma nake ƙoƙarin yi shine ina ƙoƙarin ganin cewa abubuwan da nake ci, misali kaman ni dama tun asali bani da like irin bani da son irin kayan carbonated drinks ɗin nan haka, su Coke. Za ka ga wasu za su ce they are addicted to Coke haka, ba su iya idan ba su sha Coke ba. Idan na samu zan sha, amma idan ban samu ba bana nema. Like irin so yanzun kuma still na ƙara sawa a raina cewa consuming more water, shan ruwa sosai rather than bibiyan carbonated drinks ɗin nan, da kuma ƙoƙarin ganin cewa ina cin fruit. Ko kina da aure ko baki da aure, consuming su carbonated drinks ɗin nan, I think in the long run maybe zai jawo wata illa ko wani abu. So it's best ka avoiding ɗinsu, ka taƙaita su, don ba za a ce za ka iya avoiding gaba ɗaya ba. Yana da wahala gaskiya mutum ya ce zai avoiding gaba ɗaya, so ya zama ya taƙaita su, because sanda ina service akwai wata neighbour na, idan bata sha Coke ba a rana, ina ga za ta yi rashin lafiya. Bata sha ba shine ta sha guda ɗaya. Akwai wata mai provision, mata mai provision a gidan da muke, haka kullum tana cikin karɓa, ta karɓa ɗaya da safe, biyu anjima. So irin like irin wannan kaga ya zama kamar addiction kenan. So ya zama in kina da irin wannan, gaskiya ki yi wa kanki faɗa, ki taƙaita, ki koyi shan ruwa sosai, because ruwa ya fi duka wa'innan ƙyale-ƙyale masu zaƙi ɗin nan amfani. Then idan kina da hali, ya zama kina consuming more of fruits, kina consuming more of fruits gaskiya. So wa'innan abu su ne abubuwa guda biyar da nake ba wa mahimmanci yanzun nan, at this stage da nake a rayuwata nake ba wa mahimmanci. Mu tattauna a comment section wasu abubuwa kuke ga mata ya kamata su mai da hankali a kai, musamman idan sun kai Shekara 30 i sama. Sai na ji ku a comment section. Bye.